Masu kallo da masu sauraron wannan tasha ta Muhasa, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda kuke saurara tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. To madalla, masu kallo da masu sauraro, muna cikin shirin Ilimi Gishirin Rayuwa, shiri wanda yake nazari dangane da abin da ya shafi harkoki na ilimi, tun daga kan ilimin addini da kuma ilimin boko ko ilimin zamani, wanda kuma idan za a iya tunawa muna ta tattauna ne dangane da abin da ya shafi ilimin wato tsangaya ko kuma na almajirci kenan, wanda muke ta fito da ƙalubale. Kuma a wannan gaɓa muka fara tattaunawa dangane da mafita ta ƙalubalen da ilimin yake fuskanta. Kuma a daidai wannan lokaci ga Alaramma Alƙasim Hadarin Kwami, wanda ya dawo a wato wani karon kenan, inda za mu ɗora da shi akan batun da ya fara ko kuma mafitar da ya fara kawowa a makon da ya gabata dangane da ƙalubalen bara ko kuma wato almajirci a wannan yanki namu na arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Aramma, barkanka da shigowa.
Alhamdulillahi, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhaji Hassan Abdullahi Mai Blouse, masu sauraro, sauraro na ji da masu gani ga baki ɗaya, al'umma musulmi ga baki ɗaya, muna jaddada gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sauran jama'a kuma na ƙasa baki ɗaya, 'yan uwa, abokan zama, muna fa juna fata na alkhairi. Alhamdulillahi. Na me kake magana akai, Alhaji Hassan?
Aramma.
Na'am.
Na'am, dangane da ƙalubalen da ka fara fito da su a makon da ya gabata, wanda kake bayyana cewa gwamnati ce ya kamata ta yi abin da ya kamata dangane da kawo ƙarshen wannan bara.
Na'am. Yawwa.
Amma akwai wasu abubuwa da take jin tsoro, shi yake hana ta a ganinka aiwatar da ko kuma kawo ƙarshen wannan ƙalubale na bara.
Eh, wannan haka ne. Wannan gaskiya ne.
Me za ka ɗora a kai?
To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa a wancan bayanin cewa lalle kamar yadda na yi bayani, gwamnati wannan abubuwa manya-manya guda biyu su ne kullum take hangawa. Na farko, in a siyasance ne, ba ta son a ce ta yi kaza don kar ta rasa ƙuri'a. Na biyu, ba sa son a ce sun yi kaza don kar a ce a jefe su a ɓangaren jifa na wato addu'a da makamantansu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne manyan abin da yake taka ma gwamnati wato ainihin burki. To amma abin da yake faruwa a kai, zancen rasa ƙuri'a, magana ta Allah, wannan ba haka ba ne, kamar yadda na faɗa a wancan bayanin. Domin in dai an yi abin da ya kamata, an kula da abin da duk ya kamata, to wannan ƙuri'a ba za a yi asararta ba. Sannan abu na biyu, in jifa ne na addu'a, mummunar addu'a, to in dai shi mai yin ya yi ta ne a kan don yana gadara yana da ita, alhalin kuma ya san shi kansa ba a daidai yake ba, to addu'arsa babu abin da za ta yi. Ko za ta yi aiki a kansa za ta yi aiki, ba a kan wanda aka yi wa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Inda za ta yi aiki, sai dai in shi mai yin gyaran Shi ma ba Allah ya fuskanta ba. To shi kenan, to sai a yi zubar gade.
Wato in ya dogara ga Allah to ya isar masa.
Ka fahimci bayani na fa, zancen dogaro ga Allah. Akwai dogaro ga Allah, na dogara ga Allah. Akwai kuma na yi abu dan Allah. Abun abu biyu ne a nan. Shi mai mulki lokacin da zai, idan aka zo maganan hana bara, na farko zai dogara ga Allah.
Eh, gaskiya.
Na biyu, ai dogaro ga Allah tukun zaman kansa yake. Sannan na biyu kuma ya yi abin dan Allah, ya zama cewa lalle gaskiya i, ba wani san rai i ba.
Au dama akan iya dogara ga Allah ya san rai kuma.
Ya ƙwarai kuwa. Ƙwarai, ka manta da yawa ɗan fashi zai tafi fashi, ije i samu malami ya ce da shi, "Malam, a roƙar mana Allah." Akwai ana yi. Amma ai kaga shi da kansa ya san a lokacin da ya ɗau kayan fashinsa zai tafi, ya tabbatar fa zalunci zai tafi ƙarara. Eh?
Hakan.
Amma kuma sai izo sai ce a roƙar masa Allah. Eh? Sai kuma Allah kuma sai yadda. Ai saboda A'a, ba ruwansa.
Wato shi Allah ba ruwa.
Ya danganta da yanda kai aikinka tukun za a duba tukun. Ai shi na kowa ne. Me yasa za ka ga baki ɗaya ka manta sai ka ɗau, in kai misali kaman mu alarammomi ko a makaranta Alƙur'ani, ka ɗau Alƙur'ani ka kwan kana taƙara. Akwai wanda na san ya kwana ina taƙara. Kai da gari waye a ran nan i gaya min ni da shi, ice, "Malam, wallahi yau da safe kafin wannan lokacin izo 40 na karanta taƙara." Ice, "Amma har yanzu ban karya ba." Na gai da goruba yana gugu guya, na rantse da girman iko Allah. To kuma karuwa kuma ta je ta kwana a hotel, ta kwanta na sabo, gari iwaye gaba ɗaya in ka ga da abin da za ta karya sai kai mamaki. In kuma ta ce a saya mata mota ta miliyan 100, a nan take wani zai sa hannu a saya mata. To menene, ina ruwan Allah? Ai wannan duk magana ce ake a duniya. Rahmaniya kenan. To saboda haka, to abin da ake nufi ga shi mai hana bara, misali, na farko dai ga baki ɗaya zai tsaya ne a matsayinsa na hukuma. Ita kuma hukuma lokacin duk da za ta yi abu, ai da mafi akasarin abin da hukuma za ta yi wani lokacin wanda ɗan adam zai ji daɗi, to a lokacin ba zai ji daɗin ba, ba a lokacin ne zai ji daɗin kai tsaye ba, sai bayan an yi abin. Saboda haka kaman mutum ne, kaman karaya ce, sai aka ce an zo za a yi ɗori. To idan mai ɗorin ya ce a lokacin sai wanda ike ɗorawa ya ji daɗi ko kuma ya yabe shi, to fa ba za a yi ɗorin ba. Wannan ita ce. Kamar mutum ne ya kwanta a gaban likita zai ma tiyata. To idan likitan ya ce zai ji tausayin wannan feɗe cikin ko wannan tsaga wannan abu na ɗin a fidda abin da za a fitar, to ba za a fitar ba.
Sai an kau da kai.
Ya sai an kau da kai. To kaga idan a lokacin, kamar yadda misalin yake kenan, kamar yanzu misali mutum ne sai mutum ya karye. To da izo ya karye sai maɗori izo ike zai ɗora shi. A lokacin fa zafi zai ji lokacin ɗorin sama da ma lokacin da ya karye, tunda lokacin da ya karye lokaci ɗaya ne kat ya faru. Wannan ko za a ɗau mintuna ne ana mulmulawa.
Ana gyara.
Ko? To shikenan. To sai ka ce, to bari in yi wa wannan maɗorin nawa baƙar addu'a.
Subhanallah.
Kaga ko da ka yi masa baƙar addu'ar, kaga mutum ya ƙara kansa matsala ne. Amma sai dai abin tambaya, shin wannan mai ɗorin shi kuma tsakaninsa ga Allah ɗorin zai yi, ko ko so ike shi ma yi wata sharrin da zai sake gurgunta kafar? Ai a nan ne magana. To saboda haka, to a nan idan gwamnati har ga Allah da gaske take gyara ake so na farko, to duka fandishan farkon abin za a fara ne a ga cewa to shin duk wanda zai kawo ɗansa makaranta, ko ma daga ina zai kawo shi, a samu sa hannun mai unguwar inda ita so.
A samu sa hannun dagacin inda ya taso.
Can ƙauyensu.
Eh, can ƙauyensu. Wanda yadda in aka zo wajen shi mai tsangaya, aka tare yaran gaba. Idan aka tare yaran gaba ɗaya, misali, sai a tambaye shi, wannan yaron daga ina yake? Sai ce daga ina yake, ina takardar da dagaci ya turo da hakimi? Eh? Kaga za a ɗauko. Dole za a ga cewar dagaci daga ƙasa kaza yake, dagaci kaza, hakimi kaza, mai unguwa kaza.
To ba za ku ce an bokan an mai da shi boko ba harkar taku?
To, ai idan aka ce haka, ai Annabi ya ce kar ku zagi zamani, ni ne zamani. Saboda haka tunda zamani izo da haka, ai ba ce aka yi dan a to yo lokacin misali sai aka ce za ka yi tafiya, eh? Sai mai unguwarka sai ce unguwa takarda ka tafi ka san a san cewa da yawuna ka taho, daga wajena kake. Ai ƙara daraja ka kai. Me aka yi maka a ciki na zancen an mai da an bokantar da shi? Kai ma kana da matsala.
A to aran ma.
To amma haka
ai kaga kamar wato an dawo ɓangaren da ɓangaren bokon ke.
Yau to ai to amma ai ba bokon kuma aka ce an yi ba. Ai zancen takarda ta zancen cewar shi wana yanzu misali, ai da ake ana da farko dai ana fama da ma cewar shin ma tukun almajiran daga ina suke. Yanzu ma fa a cikin wannan ma fa ake ta faman wato ainihin bugawar. Eh? Yanzu misali za a iya cewa daga wani lokacin ba 'yan wannan karamar hukumar ba ne, wani lokacin ba 'yan wannan ma jihar ba ne, wani lokacin ba ma 'yan wannan ƙasar ba ne. Eh?
Na'am.
To amma idan ya zama misali sai aka ce lokacin da za a tafi za a turo yaro, sai uban yaro ya zama gabaki ɗaya ya samu takarda daga ganin mai unguwarsa, eh?
za a turo
Cewa zan tura ɗana makaranta wuri kaza, sannan gabaki ɗaya wajen wanda zan tura su wajen malam wane kaza, alaramma malam wane kaza, eh?
A gari kaza.
A gari kaza. Aka taho da wannan takarda, yaro aka kashi da takardarsa.
Wato an ma biza ke.
Alhamdulillah, an masa biza da kuma igama ba. Kaga yawa, kaga eh, to kaga ne ko? To ana zuwa shi kuma wannan malami ana zuwa, to shi ma kawai ba basu zai ya zama kawai daga an kawo na takarda in riƙe haka nan haka ba. A'a, me ya kamata yi? Sai ya zama sai ya sanar da mai unguwarsa.
Shi ma dan unguwar.
Ina unguwar da ike, cewar ga yaro an kawo min daga unguwa kaza, ga takarda mai unguwa wane ne ya rubuto min daga local government kaza. Shi ma isa hannu akan cewar gashi. To kaga daga nan an ɗauko hanyar da za a yi gyaran na zancen bara tukuna ma gaba ɗaya, aikin yadda za a yi shi, saboda duk aikin ne ba a sa wanda zai yi yayi a yayu abin. Abu ne ake yin sa san rai kawai, ana la'akari ne kawai muna da contact da wane ko kuma muna da relationship with so so and so, so that kawai shi kenan gaba ki ɗaya.
Awo, haka ne alam.
To ai ya magana kenan.
Yau kai ma a dan bokon ka fito.
A to ai in ta burkice gaba ki ɗaya, ai anything can happen. Yawa, to saboda haka wannan shi ne gabaki ɗaya za ka ga cewar yadda da an yi haka, to kaga duk makarantar da aka zo, to za ta zamanto cewar an san cewar yara kaza ne a wannan wajen. Shi mai unguwar wajen ya san a wajensa list ɗin makarantar wane yara kaza ne, kuma kowanne ga daga inda ya zo. To kaga an ɗauko hanyar da za a yi gyara.
Matakin farko.
Matakin farko kenan.
To bari mu je ga masu sauraro.
To na.
Masu kallo da masu sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun da za mu dora.
To, masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri naku na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda kamar dai yadda kuke gani muna ta tattauna dangane da mafita da ta shafi harkar almajirci ko kuma ilimin tsangaya, wanda Alaramma Alƙasim Hadarin Kwami yake ta bayani dalla-dalla dangane da wato waɗannan abubuwa da kuma yadda za a tunkare su. To Alaramma, gashi mun dawo.
Na'am.
Me za ka ɗora?
To alhamdulillahi, Alhaji Hassan Abdullahi Mai Bulawus, masu sauraro, masu ji da masu gani, fatan alkhairi. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh a karo na biyu. Alhamdulillahi, kamar yadda bayani ya gabata, to kaga idan aka yi haka shikenan ga baki ɗaya sai a zo gwamnati sai ta tambaya. Da ta zo ta tarar da tsangaya, almajiranka nawa ne? Kaza ne. Daga ina suke? Daga wuri kaza suke. Ina takardar mai unguwa na wancan inda yara suka taso?
Na wannan guri.
Na wannan wuri. Kawo ta, sai a kawo ta. Ina takardar mai unguwa wadda shi kuma ya san sun zo?
Da na karɓar su.
Na karɓar su. Sai a kawo gata. To shikenan, to daga nan sai a yi tambaya, sai kuma a tambaye shi malam, kai kuma algafata malam, ainihin ka mutumin ina ne? Kaga shi ma zai yi bayani.
To shi misali malami kafin ya kafa tasa tsangayar ba shi da buƙatar samun irin waɗannan takardun?
A'a, to ai to tunda bai nema ba yanzu ba sai zai nema ba, ko ba haka ba? Ai muna maganan yanda za a yi gyara ne, ko ba haka ba? To shikenan, to daga nan ai gwamnati kuma rana ɗaya za ta iya masa komai. Kamar yanda gwamnati take da ikon da za ta ce misali in ka zo ɗakin nan naka ne, a in gwamna ya ce a'a, kwata-kwata gaskiya akwai dalilai da suka nuna cewar yau zaman ɗakin nan a nan ya ƙare, kaga baka da wani abun nan Ta cewa.
ta cewa.
Amma yanzu wannan ɗakin a yanda ike inda muke aikin nan, in gwamna ice to nan kuma yau nan ne ya zama gidan gwamnati, ya zama.
Subhanallah.
Eh, to ai siffa ce ta Ubangiji. Wani abu ne daga cikin wato mulkin Allah ya ara wa bayinsa don ya ga ya za a yi. To alhamdulillah, to daga nan idan aka fahimci wannan, to sai a tambaya shi wanda ya turo su daga wancan wajen mai unguwar. Ko misali, shin babu makaranta a can, ba mai karatu kwata-kwata? Ko me yasa? A da mai karatu. To tunda da mai karatu, ai shi Alƙur'ani shi kuma duka da ƙur'anin da ike nan shine ike Maka, shine ike Madina, shine ike Onitsha, shine ike Fatakwal, Abba. Eh?
Ba daɗi ba.
Ba daɗi ba ragi. In dai kai ƙur'ani a can, in ka je China ma shine dai. To don menene ya sa i zamanto ga baki ɗaya su waɗannan ɗin aka ɗebo su aka kawo su? To shikenan za a iya cewa eh, ai saboda a rabo su da gida, domin zai zama kamar wato ainihin baƙon wuri inda za su wato saba da wasu gogewar wadda in a gida ne ba za su yi ba. Maimakon ko da abokance ma ai akwai makaranta Day, akwai boarding.
Ta kwana.
Eh, akwai boarding school, akwai akwai ta je ka, akwai ta kwana, akwai ta je ka dawo.
Akwai ta je ka
To ta je ka dawo, ta kwana ɗin nan da kake gani ai tsangaya ce, ba wani abu ba ne, kawai dabara aka fi mu. To menene? Ai gardi ne kawai da gardi da kolannan sai aka tara a ciki ake cewa wai wani boarding school, ba wani abu ne. To shikenan, to a nan idan aka zo aka ce to dan wannan ce ita ce hujjar da ta sa aka ɗauko su daga can aka to aka ce to an yi daidai, wannan ba laifi ba ne. To amma na farko ya zama wajibi shi mai unguwa na wancan waje ya zama idan yaro za a kashi makaranta, to uban ɗa i nuna masa tukuna me zai dinga, ina abincin da ɗan zai ci.
Farko ke.
Eh, tunda mutum ba zai rayu ba Sai ya ci abinci.
Wato tun daga matakin mai unguwa ne ma zai tantance wannan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sai ce ina abincin da in ka kai shi, tun da gashi yaro ne ƙarami wanda ba zai iya ainihin rayuwa neman yadda zai rayu da kansa ba, nauyin kansa ba.
nauyin
To saboda haka yanzu mai ka tanadan masa na abin da zai ci abinci? Kaga zai nuna mai unguwa ga abincin da na tanadar masa, ga 'yan suturin da na tanadar masa, ga sabulun wanka, ga sabulun wanki, ga makamantansu. Kaga an gama.
An gama da wannan
Da wannan kenan ko? To shikenan, to sai abu na gaba, sai a ce to idan ka kai shi, ina batun wajen kwana? Tun da gidan birni ba irin gidan ƙauye ba ne. Mai yiwuwa wakila shi ma malamin wanda za a kai wa haya iki.
Subhanallah.
To ya za a yi? Kaga kenan it means ko ma'ana zai zama to kenan shi wannan in an kawo shi, to shi ma dole sai fa an nema masa inda zai kwanta. Kaga kenan haya kenan za a kama. To waye zai kama hayar? To kaga wannan duka matakai ne wanda tun farko, tun ainihi ba a ɗauko su ba. To shi kenan idan aka ce gashi ga kuɗin hayarsa, misali in har hada za a yi shekara ne, wata 6 ne, cewar ana kama shago a waje kaza, amma a shekara ana biyan kaza, kuma yara kaza ne suke kwana a cikinsa, kowanne yaro zai ba da kaza, a hada a biya.
In har haɗa za a
Kaga wannan duk abu ne mai tsari.
An samu gurin kwana.
An samu wurin kwana, an kuma wato ainihin gabaki ɗaya sai kuma a sami inda ina ne inda suke ba haya. To A do ai dole ne wannan duk abin da ka ji na gaya maka ɗin nan, kowanne in ba a yi ba an yi san rai ne.
Shi ma zaman kansa yake.
Amma babu baya, babu wani abu da aka yi wanda za a ce a'a an shigo da wani abu ba daidai ba. Haka zancen ike. Dole ne dan adam mai rai dai Akwai wannan bukatun.
akwai buƙatu.
Dole sai an saba masa inda zai ba haya da inda in ya buƙaci zai dan yafa ruwa a jikinsa ya shiga yi wanka, tunda ba ɗakin da yake kwana zai tuɓe ya kama wanka ba. To kaga in aka yi wannan duka wani matakai ne wanda ya kamata. To saboda haka ana wannan, to gwamnati kaga a nan gabaki ɗaya ya zamanto dama wannan duka abubuwan da nake gaya maka kamata ya a ce gwamnati ta mai da shi doka ne tukuna na farko. I zama a ce a dokance ne, ba a wai ganin dama ba. Sannan sai kuma ta zama cewar ita kuma ita ma a karan kanta ɗin, ita ma za mu zo kanta kuma ita kuma ka ji abin da ita gwamnatin ita kuma me ya kamata ta yi. Duk da cewa na ga kamar lokaci ina neman tafiya, za ku sani in take kwano in shiga wani lungu ga baki ɗaya kuma gaba ɗaya ba a fito ba. To wannan dai kaga in aka yi haka zai zamanto ga baki ɗaya abin zai tafi a tsare a kuma tsaftace. Na gaya maka idan muka yi la'akari ita wato tsangaya muhimmin wuri ne wanda muhimmancinsa na gaya maka dai farkon da ya tsangaya in an ɗauko ta kacokan tun asalin can, na gaya maka shugaban tsangaya dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin me ya tsangaya dama na gaya maka domin Alƙur'ani dai aka ce ana koya ko? To babu inda aka fara koyan Alƙur'ani sai a gaban Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to duk wanda ka gan shi ko a wajen to ya zo tsangaya ne domin ya zo koyan Alƙur'ani ne.
To aran ma kusan lokacin da kamar yadda kake faɗa ɗin. To ya zo.
To shi kenan. To Ubangiji, to saboda haka alhamdulillahi, bayani na gaba insha Allah za a yi bayani dalla dalla domin kowanne gaba ɗaya kowanne za mu ɗauko shi a jiyar da za a yi ɗaya bayan ɗaya da izinin Ubangiji. Ubangiji Allah tabaraka ta'ala, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Abin duk da muka faɗa daidai Allah ya tara mu aladan, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Al'umma, yan uwa musulmi, iyayenmu da suka gabata, mata, 'ya'ya, jikoki, yan uwa, abokan arziki, makwabta, dukkan al'ummar musulmi Tun daga Annabi Adam har zuwa kamar ranar tashin alkiyama, dukkan masoya Annabi, Allah ka ji kansu, ka rahamta musu, kai mana afuwa. Ubangiji Allah, mu ma Allah ka ba mu ikon cika da imani, Allah ka sa mu tsira a lahira, Allah ka yassare mana duniya cikin sauƙi, Allah ka yassare mana lahira cikin sauƙi. Ubangiji Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallo da masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan zama cikin wannan shiri na Ilimi Gishirin Rayuwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu akan Muhasa TV a tasha ta 170 akan decoder Star Times, da kuma Muhasa Radio a mita 92.3 a zangon FM a cikin birnin Kano. A madadin duk waɗanda suka ba da gudunmawa shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Bisalam.